To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a ta magantu bayan wani birthday da ta ga wani attajiri ya yi, inda ta ce gaskiya wannan birthday an yi abin da bai kamata ba, inda ta ce wannan attajiri ya kamata a ce irin wannan dukiya da ya zo ya narka kimanin biliyan 1, ya kamata a ce ya taimaki talakawa ne, inda ta ce yanzu ga shi dai watan azumi ya riga ya matso, wanda kuma a wannan lokaci akwai miliyoyin talakawa wanda daidai da abin da za su yi buɗe baki idan sun kai azumi ba su da shi. To ya kamata a ce wannan kuɗi an yi amfani da su ta wannan ɓangaren ne domin a rage ma talakawa damuwa, inda wasu da dama suke ganin lalle wannan magana da ita Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a ta fito ta faɗa magana ce wadda take kan gaskiya, inda kuma wasu suka fito suka maida mata da martani cewar lalle wannan magana da ta faɗa ba gaskiya ne ba, kuma tana yi ma wannan bawan Allah hasada ne, ganin cewar Allah ya riga ya ba shi dukiya, amma kuma wai ta fito ta dinga nuna hasadanta ƙuru-ƙuru, inda ake gani wannan abun ba daidai ne ba. Domin lokacin da shi wannan bawan Allah yake wahala yake fafutuka na neman dukiyarsa, mutane ba su fito suka koya masa ba. To babu yadda za a yanzu Allah ya taimake shi ya riga ya tara, yana tsaka da jin daɗin wannan dukiya, sannan kuma a fito a dinga cewa yanzu ga abin da ya kamata ya yi da kuɗinsa. To ana ganin wannan hasada ce. Sai dai ita kamar yadda Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a ta faɗa, ta ce ko Dangote ko kamfanin BUA bata taɓa ganin lalle sun yi birthday sun kashe irin waɗannan mahaukatan kuɗi ba. To ai mafi yawanci su asalin manya-manyan masu kuɗin wanda ake ganin sun isa ma a faɗin duniya, to za ka ga idan za su yi biki ba su cika irin wannan haukan ba, idan kuma za su je sutura ba su cika irin wannan haukan ba. Domin dai shi wannan ɗan kasuwa wanda haga yana ta wacankali da wannan kuɗi gaba ɗaya, mafi yawanci mutane ba san shi ba, tunda har yanzu ni ban ji wanda ya ce lalle ga sunan wannan attajiri ba, amma fito yana nuna ma idan duniya cewar lalle shi mai kuɗi ne, wanda kuma kuna gani lalle birthday ne aka yi na 'ya'yansa guda uku, shi ne ya kashe wannan mahaukatan kuɗi, wanda mutanenmu da dama 'yan arewacin Najeriya sun ce lallai tunda suke ba su taɓa gani wani birthday da aka yi ba ko biki aka kashe irin wannan kuɗaɗen a cikin irin waɗannan lokuta, musamman a cikin ma wannan sabuwar shekara ta shiga. Lallai ana gani wannan birthday shine na farko wanda aka fi kashe kuɗi. Dama ita haka rayuwa take, ko da wani lokaci zaka ga wasu Allah ya ba su kuɗi yadda ka san ba za su mutu su bar duniyar nan ba. Kuma a zahiri mafi yawanci zaka ga shi ɗan Najeriya duk abin da Allah ya mallaka masa, dama taimako ba kowa ne yake yi ba, sai ɗaiɗaiku daga waɗanda Allah ya zaɓa. Tunda yanzu ba wai maganar zakka ake ko sadaka ba, daidai da haƙƙin Allah dama ita zakka ita ne kamata dama ko da wani lokaci a ce an bara. To za ka ga lalle masu kuɗin mu ba sa cirewa su bayar. To barantana kuma ka ce lalle su zo su ɗauki kyauta su baka, wannan kana yi ne za ka ɓata ma kanka lokaci. Sai dai abin da ya kamata shine ko da wani lokaci idan ka ga wani yana almubazzaranci, to kai ka ƙoƙarin naka ka tattala kawai shine mafita. Domin yanzu ita wannan rayuwa da kake gani, duk wanda ka gan shi da kuɗi tashi ya fa ya nema, lalle ba yana kwance ne wannan kuɗin suka same shi ba. Sai kuma ana samun ɗaiɗaiku wannan su dama iyayensu da kakanninsu masu kuɗi ne, sun mutu sun bar musu gado, inda su kuma za su zo su ɗauka su ci gaba da kashewa suna fata aka da ita. Dama ba san wahalar nema ba, sun taso sun tadda an tara musu ne. Amma kuma za ka ga da dama akwai 'ya'yan talakawa wanda kwata-kwata ba sa da kuɗi, lallai da kansu ne suka fito suka nemi kuɗi har suka kai babban matsayin da suke kaiwa. Su ma za ka ga wasu suna lallaba dukiya, inda kuma wasu ba sa lallaɓawa, tunda za ka ga akwai masu gurin lallai su tara kuɗi su mutu su bar shi. Wasu ma za ka ga ga su sa da kuɗin ko ciwa ba sa yi a jikinsu, barantana su sai motsa mai tsada. Wasu kuma za ka ga duk irin abin da suka tara ba sa ganin ƙyashi, su kashe ma kansu, su kashe ma iyalansu. To kowa kaga abin da ya ga zai iya a rayuwa lallai shine zai iya yi. Wani kuma sai ka ga shi bai ma ci kuɗin ba, ƴaƴansu ba su ci ba. Wani ma sai ka ga a ƙarshe wannan kuɗin nashi ko ana so a ci, to sai bayan in ya mutu ne za a ɗibi wannan kuɗi a wataya, inda za ka ga daidai da karatu mai tsada wani ma ba zai isa ƴaƴansa ba. Idan ba ku manta ba, a kwanakin ba shi kanshi Dangote wanda ake ganin ya fi kowa kuɗi a Afirka ya fito ƙuru-ƙuru inda ya magana.
Akan shugaban mai na ƙasar nan tamu Najeriya, inda ya ce lalle ya ɗauki wasu biliyoyin kuɗi ya sa 'ya'yansa makaranta a ƙasashen waje, inda Dangote ko kwanta ya ce to ko shi a matsayin shi na ɗan kasuwa, ya ce ba zai ɗaukan wannan kuɗi ya sa 'ya'yan shi a ƙasashen waje su karatu ba, inda ya ce 'ya'yansa gaba ɗaya a nan ƙasar tamu Najeriya suke karatu. Wanda kuma a wannan lokaci abin ya ba mutane mamaki matuƙa, tunda za ka ga yaran Dangote ma wanda suke aiki a kamfaninsa, wanda suke daga cikin manajojinsa ma, za ka ga 'ya'yansu ma ba sa karatu a nan ƙasar tamu Najeriya, sukan fitar da su ne ƙasan waje saboda suna ganin sun isa a kuɗi. To amma kuma sai ga shi kanshi mai kamfanin da kansa ma ya fito ya ce lalle 'ya'yansa suna karatu ne a nan ƙasar tamu Najeriya, ba wai a ƙasashen waje ba kamar yadda mutane suke hange. Tunda kuna ganin manya-manyan masu kuɗin ƙasar nan da gwamnoni da shugaban ƙasa da 'yan majalisu, duk wanda yake ganin ya isa, za ga ko rashin lafiya ne bai da ita, za ga bai taɓa tsaya ƙasar nan tamu Najeriya ina magani ba. Za ga sai ya tafi ƙasashen waje inda zai je ba da biliyoyin kuɗi a asibitin su can su ƙaru. Wanda kuma ya kamata a ce kansu irin su Dangote a ce sun gina irin manya-manyan asibiti wanda kwara shugaban ƙasa ne bai da lafiya za a iya kwantar da shi, tunda wannan ba ƙaramin ƙaruwa ne su kansu za su samu ba. Amma saboda jahilci da rashin hankali da mutanen mu 'yan Najeriya suke fama da shi, sun ƙi su yi hakan, sai dai idan ba su da lafiya su ɗauki kansu su kai ƙasashen waje su ƙara masu ƙarfi ƙarfi ko da wani lokaci. Kuma wannan abin yanzu za ka ga shi ake a Najeriya. Yau za ka ga idan mai kuɗi ne zai yi aure ko aka suna a gidansa, za ka ga an tara mai biliyoyin kuɗi masu kuɗi yan uwansa, saboda shi ma mai shi ne, an san ya fi ƙarfin wannan, ba dan Allah ake masa ba. Amma sai ka ga in talaka ne zai yi biki haka, sai ka ga yan uwansa talakawa wani naira 10 ba zai iya bayarwa ba, wani ma saboda tsabar talauci zai ce ba zai zo gidan bikin nan ne kawai dan ya ci abinci, ba kawai dan ya ba da gudunmuwa ba. Abin talakawa mu kenan ke yi. To ko da wani lokaci tun da kaga mai kuɗi ma yan uwansa suna taimakon sa, to kaga barantana talaka, shi ko ne ya kamata a ce yan uwansa talakawa su taimake shi. Gashi da haka a zahiri wannan ƙasar tamu za ga talakawa lallai sun fi masu kuɗi yawa. To amma yawan banza ne cin su talakawa ba sa taimakon kansu, kuma shi yasa suke ta shan wahala ko da wani lokaci. Su ko masu kuɗi dama su suka tara kuɗi, sannan kuma mulki a ƙasa su suke yi, amma kuma za ka ga ko da wani lokaci suna ƙoƙari wajen su taimaka ma ƴan uwansu kuma wajen kyautata ma ƴan uwansu, wanda kuma mu talakawa mun riga mun kasa haka. Kai wani ma za ka ga da ya ga ka fara samun kuɗi a matsayinka na talaka, ƙoƙarin da yake lalle ya ƙulla maka wani sharri ko kuma ya ƙoƙari ya zo wajen kai karɓi bashin ka ya hana ya cinye wannan kuɗi, shari'a sai a lahira an aje. Abin talakawa mu kenan suke yi ko da wani lokaci. To kaga wannan ba abu ne wanda ya dace ba. Ya kamata ko da wani lokaci ita a wannan rayuwa idan ba za ka taimaki mutum ba, to bai kamata kai abin da za ka mai da shi baya ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mutanen mu ne mana fatan alkhairi ne, kowa salama irin ta addinin Musulunci. Wala za ku ga fuskata gaba ɗaya ba daɗi. Kun ga abin kanu lama daga asibiti na fito ɗazu ɗazun nan. To na ga ba zan iya bari ma ni gaskiya in murmure ba, saboda abin nan ina gadon asibiti yana ta cina. Magana ta domin Allah, gaya wa kanmu gaskiya. Kana sana'a, kana neman kuɗi, ka ebo wa'annan maƙudan kuɗin azumi sauran kwana 12 a cikin jihar Kano, a je a rinka facaka wai an yi birthday. Birthday fa aka ce, day ɗin bad. Fi sabilillahi, a zo a rinka wannan barin kuɗi. Jama'a, Allah ku sani fa, kuna ganin Samha fa saboda dala tana can EFCC sun riga sun kama ta. Yau ku fito ku rinka irin wannan facaka, ba ku da wanda za su ba ku shawara ne? Ko kuma su waɗanda suka zo gurin za su iya yin haka? Akwai fa mata 'yan kasuwa a gurin nan na imani da Allah, ko babansu ne mutu ya dawo duniya, aka ce ya dawo duniya, a haɗa mishi fati na murnar dawowarsa, kun ga dai ya mutu dai ya dawo, wallahi ba za su yi wannan abin ba. Amma a zo a ɗauki kuɗi, ba a muku faɗa ne? Ko kuma ba ku da mafaɗi? Ko kuma gonar kuɗin ce da ku? Ko kuma shuka shi kuke yi? Tsakani da Allah da Annabi, wannan abin saboda ɓacin rai da na san halin da 'yan Najeriya suke ciki da talakawan jihar Kano suke ciki, wallahi sai da na kuka. Abin nan ya so samun raina. Fi sabilillahi, mutane suna neman yadda za su rufa wa kansu asiri, a zo a rinka wannan. Ni ku akwai imani a cikin al'amarinku? Kuna jin tsoron Allah? Kun san za ku mutu kuwa? Wai aka ɗauko kaina har juyawa yake saboda ɓacin rai. Wai a ce an ɗauko wai mawaƙi wai miliyan 700, miliyan 700, wai a ce an kawo shi.
Sai Allah ya nuna izina, ya bada iyakar shi. Wai aka ce yayi missing ɗin jirgi, aka ebo kwarakwatansa da masu gashi shika a tsaye, suka zo suka rinka tiƙar rawa. Har na ga ɗan gidan FMK shi ma yana ta buga capacity, wanda na riga na son wallahi tallahi ko za a ƙara mai shekaru a wani shekaru, wannan baiwa Allah ba za ta ɗauki kuɗi ta wannan facakan ba. Na san ana yin abin tana gurin, amma na san ranta a ɓace yake, saboda ta riga ta san ta aka ta samu kuɗinta. Wai yanzu a ce ba mai gaya muku gaskiya? Ko da yake wani mai waƙa ya ce, samu kuɗinka kawai ka kashe, kakka bari a kashe maka, sanda kake nema ba mai taya maka. To wallahi ni da kun buga capacity, da private jet kuka tura wa Davido, kuka ɗauko shi, ko miliyan nawa ne, ko biliyan 1 ne, tunda ko decoration ma da aka yi muku, duk duniya ma aka zo ba za a ce amani ne nan gurin ba, sai a zata a Ingila ne, saboda yadda aka ci darajar kuɗi, aka nuna wa kuɗi aiki. To Davido da Allah ya sa Allah ba zai kawo mana dirƙeƙen in ka in faɗa ba jihar Kano. To dai kun yi taro dai, an kirawo su Ali Jita, su Ado Gwanja, su Ɗan Musa. To Ubangiji Allah ya nuna mana auren yaran nan mu gani. Ina jin san su Nawa da Azugubi da su Abdulladif Abdallah da Abdallal wane ne ma wa'annan can Larabawan, ko kuma a je a ɗauko su Michael Jackson, au ashe ya mutu, to wanda ya gaje shi. Gaskiya jama'a, kusan darajar ɗan adam, kusan darajar kuɗi. Wallahi wallahi wallahi, idan suna kuke nema, idan ɗaukaka kuke nema, wallahi da kayan abinci kuka siya kuka raba shi a cikin jihar Kano, wannan kuɗin da kuka kashe, na rantse da Allah har sarkin Maka sai ya san labarin ku. Sarkin Maka Ƙur'ani sai ya san labarin ku. Ina ga a saka ku a 'yan lambar yabo, irin lambar da aka saka Baba Ganduje a ita, wayanda suka yi wa addinin Allah hidima, wallahi da kun fito a wannan jerin. Amma sai gashi kash, an lafta wa Davido kuɗi ya naɗe, ya ce bai samu jirgi ba, kuma ya ce shi no refundable money. To abu bai yi daɗi ba dai, ina muku jaje ta wannan gurin, amma ina taya ku baƙin ciki da wannan ɗaukan baki da kuka yi wa kanku. Wallahi don wannan ɗaukan baki ne, ba burgewa ba ne. Ni wallahi ba ku burge ni ba, kuma wallahi wallahi har cikin zuciyata ni ba hasada nake muku ba. Amma da kun yi birthday irin waɗanda kai yake ɗauka, ba za a ci ba, a ce a birthday wa an ba alfahari. Allah fa ba a mishi alfahari fa. Newa kake fa kullum faman tallan gurin ku kuke yi saboda kwastomomi su zo su siya, amma ku je ku kashe wai 1 billion, 1.5 billion, miliyan malala kashi kan gashin tinkiya fa, miliyan so dubu. Na rantse da Allah, a jihar Kano aka yi door to door, miliyan biliyan ɗin nan, sai an mutane da yawa sai sun amfana da 50,000 50. Kowane gida sai an buga musu ƙofa da 50,000 da buhun shinkafa. Ga watan azumi, watan ibada. Allah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi. Ni dai na ga ko Dangote bai taɓa yin irin wannan partyn ba, yayi auren yama wallahi, amma ban ga an yi haka ba. Dangote dai kowa ya san waye Dangote. Hai, ittaqillaha,